نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Malam, yau nawa ne ga wata? To yau 1 ga wata ko? To yau 1 ga watan Rabiul Awwal. Yau to yau ne dai ko? Haka sarkin ya faɗa. To yau ɗaya kuna ji, yau 1 ga watan Rabiul Awwal. Allah ya samu dace. Shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da ina jin takwas ko? Takwas ne ko yau ko? 8 ga watan 10 shekara ta 2021 wato miladiya. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, shi kuma littafi ne da yake jero mana ibadu na zuciya wanda wajibai ne, kamar yadda a jiya shi kuma muna karanta littafi ne da ake kiransa Mufsidatul Qulubi, duk malami ɗaya ne ya yi su. To ya zamanto wannan kishiyar wancan ne, wancan munanan ayyukan da suke lalata zuciya, waɗannan kuma kyawawan ayyukan da suke gyara zuciya, wanda kuma wajibai ne waɗannan. Kamar yadda waɗancan da muka faɗa a jiya su kuma wajibi ne ka cire su daga zuciyarka, dan in ka ƙyale su za su raba ka da Allah ne. Su kuma waɗannan su ne wanda za su kusantar da kai zuwa ga Allah. To yau mun zo ƙarshen karatun attaqawa, daga cikin ɗabi'a ta huɗu ko aiki na huɗu daga cikin ayyukan zuciya, tsoron Allah, attaqawa kenan. To kamar yadda malamin yakan buɗe da muƙaddama kuma ya rufe da khatama, to shine yanzu zai rufe mana karatun. Ya gama da wannan ainihin aiki na huɗu, ita ce ibada, an gane, ta uku kai, an gane ko, ibada ta uku ita zai rufe mana ita, shine ya ce al-khatimatu. Inna taqwallahi, haqiqa tsoron Allah, afdalu ma yahsulu alaihi al-insanu, wala ita ce fiyayyar abin da bawa ya kamata ya samu fi hadhihi al-hayati, a wannan rayuwa. Domin daman ita muƙaddama jama'a ɗauraye ne akan ɗan bayani, takaitaccen bayanin me za a ce, me za a yi magana akan wannan mawdu'i namu da muke magana akai. Ita kuma khatama ita ma ɗauraya ce, haka ake ka'ida, ɗauraya ce ta abin da muka faɗa, abin da duka tattauna, abin da duka koyar. To ƙarshe in an ce khatama, to sai ka ɗauraye, sai ka rairayo takaitaccen bayani akan da ita takawar. To kaga shine nan zaka mana dan takaitaccen bayani akan ita takawar. Shine ya ce ita tsoron Allah, shi tsoron Allah, afdalu ma yahsulu alaihi al-insan, shine biyayyen abin da mutum ya kamata ya samu fi hadhihi al-hayati, a wannan rayuwa. Li'annaha, saboda ita tsoron Allah, sababun likulli khairin wa falahin, sababi ne na duk wani samun alkhairi, sababi ne na rabauta, an gane ko, daga dukkan duk wani alkhairi da ka sani mala. To ka kuwa ita ce fiyayyen abin da bawa ya kamata ya nema ya samu. Wa sababun, ita tsoron Allah sababi ne li sa'adati daraini, ga sa'ada shine jin daɗi, walwala, mutsikawa, fantamawa, wadaƙawa, duk ina ƙarƙashin ma'anar sa'ada na samun ainihin wato duniya da lahira, duk wani jin daɗi na duniya da lahira, an gane ko, wadaƙawa, fantamawa ta duniya da ta lahira, malam taɓawa ce take kawo shi. An shada Abu Darda'i, Abu Darda'i ya rera mana wata waƙa, sahabin Annabi dai Abu Darda'i da ka sani, yana cewa yuridul mar'u an yu'ta munahu wa yaba Allahu illa ma arada, yaqulu al mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi afdalu mastafada. Shine mahallin karatun. Yace yuridul mar'u, mutum yana son an yuta munahu, a bashi duk wani buri nasa. Dan adam duk wani buri nasa so yake a bashi, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne malam. Amma wa ya ballahu, Allah shi kuma yaƙi illa ma arada, sai abin da yake so, sai abin da ya nufa. Idan da za a dakata mu, to malamu duk abin da muke so a ba mu. Amma ka taba ganin da abin da kake so an baka? Illa ma arada, sai abin da Allah ya niya kawai. Za ka yi ta buri, kai ta buri, ya baka wani abu da kake burin, wani abin da kake buri kuma wallahi ba za ka samu ba har ka mutu, wallahi baka isa ba. To mu dai ƙarshen burin mu mu samu aljanna. Ya Allah kakkar san mana da aljanna, ya Allah ka ba mu aljanna, shine ƙarshen burin mu. Allah in ka hana mu komai, ya Ubangiji ka ba mu aljanna, dan a cikin aljanna ka za a sami yardarka. Allah ka ba mu. Yace yaqulu mar'u, zaka ji mutum yana ta cewa fa'idati, jarina, kadarata, wa mali, dukiyata, shine ƙarshen burin mutum ai ko? Amma wa taqwallahi, idan da zai nazari kaga tsoron Allah afdalu mastafada, shine fiyayyen buri, shine fiyayyen jari. Tsoron Allah shine fiyayyen jarin kamala, shine fiyayyen abin da zaka tanada na wani kadara, shine fiyayyen abin da zaka samu na kuɗi. Amma shi ɗan adam zaka ji burinsa bai damu da taɓa wannan ba. Wannan mafi yawan al'adar mutane ne. Ina fata an gane ko abin da yake na zahiri, ina da kadara a kaza, ina da dukiya kaza, na tanadi kaza, na taro kaza, amma bai damu da abin da shine fiyayyen abin da ya kamata ya tanada a matsayin kadara ba. Shine me? Shine taqwallahi. Kuna gane karatun? Shine wa taqwallahi afdalu mastafada. Tsoron Allah shine fiyayyen abin da ya kamata a ce ka tanada, ka ajiye, shine babban burinka, shine babban kadararka da ka tanada. Wa taqwa, kaga tsoron Allah babun, wata ƙofa ce, la yumkin lil insani, ba ta yiwuwa ga dan adam an ya baluga akhirahu, ya kai ƙarshen ta. Wata ƙofa ce da ka shiga kake so ko ka fita ta wata ƙofar, to tsoron Allah in ka shiga wannan ƙofar ba ta da ƙarshe, tunda ba ranar da zaka ce ni na daina tsoron Allah, ko akwai ta? Saboda haka ƙofa ce da wai ba a ganin ƙarshen ta, ba a kai ƙarshen ta. Fa alaika, dan haka wajibi ne a kanka an tuhafaza ala taqwa, ka kula da tsoron Allah, ka kula da tsoron Allah, tunda ƙofa ce da ba a ganin ƙarshen ta. Wa an tattaqi Allah, wajibi ne akan ka ji tsoron Allah fi kulli shay'in, a komai, wa fi kulli lahaza, kai a duk minti ɗaya, wa sa'a, a duk awa, a duk awa, a duk sakan kai, a duk minti ɗaya, ya kamata a ce akwai tsoron Allah a cikin wannan sha'anin rayuwar taka. Wa in kunta gariban bainan nasi, kai ko da kai bako ne a tsakanin mutane, ba su san ka ba, lazamci tsoron Allah mala. Dan mafi yawan mutane idan ba a san su ba sun fi holewa, in aka san su sun fi taka tsantsan. In ba kuma ta ba an yi wannan karatun, in dai a janibin tsoron Allah ne, kana barin garinku to mutum ya fi sakewa ya abin da ya ga dama. To mu kuma abin da ake so malam, ka zama mai tsoron Allah a duk sakan, ka zama mai tsoron Allah a duk awa, a duk mintunan ka, a komai, ko da kai bako ne. Saboda mutane sun fi jin tsoron Allah idan a garinsu ne. Yace fazul haqqi wattaqwa gharibun bi waqtina, tagharrab bi taqwallahi wattabi'is salma. Yace fazul haqqi, ma'abocin gaskiya, wattaqwa, ma'abocin tsoron Allah, garibun bi waqtina, yau shine ba ƙofa ciki a zamanin mu. Yanzu a wannan lokacin duk mutumin da ya riƙe gaskiya, ya riƙe addinin Allah sau da kafa, ya kuma ji tsoron Allah, to bako ne a wannan lokacin, bako ne a wannan lokacin. Dan za rinƙa ma kallon ba gidaje ko sai in ka saba wa Allah kake wayayye da shauransu. Shine ce tagarrab bi taqwallahi, malam yarda ka zama bako kaji da tsoron Allah. Shine tagarrab malam, yadda ka zama bako bi taqwallahi, in dai kana jin tsoron Allah, yadda a ce ma bakon. Wattabi salama, bi musulunci kawai kaji, bi musulunci sau da kafa. Duk inda ka zaga ringa cewa kai ba gidaje din ne, ka ki kaza, ka yadda ka zama bako in dai ka ji tsoron Allah, in dai ka yi biyayya ga addinin Allah, ba matsala. Fa alayka bi taqwallahi malan kaji, malan ya ce ka lazamci tsoron Allah qabala mufaraqatid diyari.
Kaɗan kusa kaɗan sai ta daina ƙara.
Ban ji ba.
Kaɗan matsa za ta daina ƙara.
In an matsa haka to sai na matso da wannan ɗin kuma. To ya kake so a yi?
An
To malam ya ce fa alayka bi taqwa, ka lazamci tsoron Allah Qabala mufaraqatid diyari, ku gyara, na ga ya ce dibari ko ya ce ya sa ba ko a'a, ya ce qabala mufaraqatid diyari, kuskure ne na bugu, kafin ka rabu da gidajenka, kafin ka rabu da duniya ake nufi. Addiyar jami'i ne na dar, na fata an gane. Qabala mufaraqatid diyari, kafin ka rabu da duniya, wal ahbabi, kafin ka rabu da masoya, ka lazamci tsoron Allah kawai kaji, kafin ka rabu da kowa ka je lahira baka da kowa mala. An gane, ana saka ka a kabari, takawakka ce kawai za ta amfanar da kai. Qala Abul Atahiya, Abul Atahiya wani daga cikin ainihin mutum ne da ya lazamci sufanci, kamar yadda muka ce yana daga cikin wanda ya lazamci kira zuwa biyayya ga Allah a daidai yanayin da aka samu wasu mawaka irin su ainihin Basharu bin Burdin, irin su Abu Nuwasin, zamani ɗaya suka yi. Su waɗancan suna ƙoƙarin kirawo jama'a akan a hole, a ji daɗi, a fantama, a saɓawa Allah. An gane, saboda mafi yawansu majjanin ne, ai ma'ana yayin iska ne. To kuma suka kuma gashi Larabawa da sun iya waƙa, to shi kuma daidai wannan lokacin sai ƙoƙarin ya yaƙe su. Na fata an gane ko, a kira jama'a wajen biyayya ga Allah, an gane, wajen ainihin gudun duniya da shauransu. To duk zamani ɗaya suka yi. Sai to shine sababin ƙirƙiro sufanci ma, kamar da wasu malaman suka faɗa. Rayuwa ce wasu suka ɗauka ta holewa, kamar yanzu idan ka kalli rayuwar al'umma ai suna holewa ko, to sai su ce kai bari mu kafa wata ƙungiya mu kuma da za mu rinka jan hankalin mutane a bar rayuwar nan ta duniya mala, a daina ainihin hole wannan, a daina fantama wannan. An gane, to su kuma nan wajen sai suka tsallake iyaka. An kira, an kira, an kiyaye da kyau ko, in za kira mutane wajen biyayya ga Allah, wajen gudun duniya, a kira su bisa tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bisa tsarin koyarwar Annabi. An kiyaye da kyau ko, to irin su Abu Tahiya a wannan lokacin Hassan dan zurfafa. To shi wannan baitutuka yake cewa ish ma badalaka salima fi zilli shahiqati qusur yus'a alayka bimashtahi talada rawahi wa fil bukur fa idha an-nufus taqa'at fi dhiqi hashajarati sudur fa hunalika ta'lamu muqinan ma kunta illa fi gurur. Ish ma badalaka saliman, ya ce karayu, an gane yadda ya bayyana gare ka, saliman kana garo da kai, lafiyayye, ba tashin hankali, ba firgici, ba razani, fi zilli sha'iqatil qusur, a cikin inuwar dogayen gidaje, gidaje na sarauta irin wanda ake yi yanzu mala, kaga mutum yayi doguwar katanga ba wanda ya sai haura, yana cikin ainihin AC, yana mutsukawa, yana fantamawa, ba shi ba tashin hankalin rayuwar duniya. Eh, ci gaba da rayuwar. Yus'a alaika, kana cikin wannan inuwar gidajen, cikin AC, cikin fantamawa, cikin wadaƙawa. Yus'a alaika bi mashtahaita, duk abin da kake so ana baka, duk abin da kake so za a kawo ma, saboda kana da shi. Ladar rawahi wa fil bukur, da yamma ne duk abin da kake so za a kawo ma, wa fil bukur, da safa ne duk abin da kake so za a kawo ma. Amma ka sani, fa idan nufusu taqa'at, yayin da zuciyarka, an gane ko, ta fara bugawa, mutuwa ta zo kenan, ta fara bugawa shine ta fara ainihin taqa'at kenan, ta fara kaiwa tana kawowa, lumfashin ake nemo shi da kyarma, zuƙo shi zaka ji ana yi, saboda lumfashin ya fara ainihin tafiya. Fi dhiqi shajaratin sudur, a lokacin yana cikin kuncin ƙirji, lokacin da duk ruhinka ya bar kafafuwanka, ya bar komai naka, ya tawo ƙirji. Idan an taba kafafuwanka, an taba jikinka gaba ɗaya fa babu komai, babu ruhi, ya tawo ƙarshen kirjinka, kaɗan ya rage daga maƙogwaranka, daga ƙirjinka a zare shi. To fa hunalika ta'lamu, fa hunaka, a wannan lokacin da ƙirjinka da ruhinka, lumfashinka ya zo ƙirjinka, a daidai wannan lokacin ta'lamu muqinan, a daidai lokacin zaka san makunta illa fi gururin. Ka gani, zaka san ashe a cikin rudi kake, ashe duk rayuwar da kai, an gane, ta inuwa ta gidaje lafiyayyu, a baka duk abin da kake so, ka ci abin da kake so, ka ki ka saba, ka ki ka bautawa Allah, banda sabo ba abin da kake yi. A ran da kirjinka, a ran da ranka ya zo ƙirji, shine mahallin karatu. Ai kuna gane karatu. Yace a ran nan kai da kanka ba sai wani ya gaya ma ba, zaka sami yaƙinin ashe duk rayuwar duniyar nan da kake ciki gururin ne, rudi ne.
Rudi ne malam, kuma akwai wannan ranar za ta zo. Fadakar da kai ake kai a yanzu da kake ganin kana mutsakawa din irin wannan baitutuka suna da tsayi, baitutukan suna da yawa, sun kai wajen 20 ma. Na fata an gane, takaita ma soyayya kawo ma mahallin karatun. A'a, ka tuna cewa yayin da kake fantamawa, kake wadakawa, Allah yana ya baka komai amma kana saba masa, ka ki ka ji tsoron Allah. To ka sani ranar da duk ranka ya zo ƙirji, wani ransa yana zuwa ƙirji sama da kwana 10 bai mutu ba. Na rantsa da Allah, tunda zaka je ka tadda mutum an ce ya shiga kwama wata ɗaya wata biyu bai mutu ba. Duk wanda ya shiga kwama ya mutuwa zai. Ka je ka duba, da wahala mutumin da ya shiga kwama ka ji ya tashi. Ko ka taɓa ji? Sai ka ce ya wata 2 wata 3 ƙirjin ruhinsa yana nan motsi baya yi, amma ba zara ran ba, wannan bai saba bala'i ba. Amma kowa ya fidda rai, kullum ya dace ya daina zuwa duba shi ma, a shiga a fito, a shiga a fito. Kuma billahi lazi da wahala, da wahala mutumin da ya kuma ka ji an ce ya rayu, ka ji an ce har yanzu yana nan dai, har yanzu kawai ku kan ku dai ku rinka burin Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya sa ya mutu, kurun kuma ku huta. Wata 3 wata 4 ka ji an ce ya mutu. To a daidai wannan lokacin makunta, a sannan zaka tabbatar da makunta illa fi gurure. Allahumma ya Ubangiji tawaffana, ya ce Allah ka daura mu ala kalimatin taqwa, akan kalma ta tsoron Allah, wa ahayna alaiha, Allah ka raya mu akan kalma ta tsoron Allah, waj'alna min salihi ahliha, kai ka sanya mu daga cikin mu ne wanda muka fi nagarta ma wajen biyayya gare ka akan tsoron Allah. A cikin duk masu tsoron Allah ka sanya mu, mu zama mu ne shugabanni ma, mu ne muka fi kowa biyayya ga Allah. Wa sallallahu, Allah kai salati, wa sallama kai sallama ala nabiyyina Muhammad al-Amini, ga annabinmu Muhammad al-Amini amintaccen Allah, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina baki da. Wa akhiru da'wana, ƙarshen addu'an mu mu rufe da alhamdulillahi rabbil alamin. Duk mu'mini in sun shiga aljanna shine ƙarshen addu'ar da za mu yi. In mun shiga aljanna mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, to ya hada ma takawa. Yanzu sai mu shiga kuma ainihin wato ladabi, an gane ɗabi'a, aiki na uku na huɗu kai. To kafin a shiga ga ihtibari, ya ce ihtabir fahamaka, an gane jarraba fahimtarka, sai ka rufe da tambayoyi. An gane wanda na shafa da wannan tambayoyin ba za mu iya cewa ba ku kuje ku rubuto ba, illa kai a karan kanka ku ringa fitarwa, ku a ku karan kanku ɗaliban ilimi. An gane ku taru kamar abokin karatunka, wani zan ba da amsar nan sai ka duba mu, ko kuma zo mu zauna da ni da kai mu ba wa junan mu fahimta, malam kawo amsar nan. Haka ake yi. Dan na ce ku tattaro ku kawo mun ba lokaci a irin wannan rayuwar. Ina fata da zan zauna in ce zan duba muku, yasa kuke ganin rayuwa ana yin ta dai a taƙaice ne, a gaggauce, ko ba haka ba ne? To amma kai a matsayin ka na mai karatu, ya zama kana da wani abokin karatun da ko ka rubuto amsar ya duba ma, ko kuma a ku zauna ku kwalkwale amsar da kai da shi. Hanya ce ta bita, hanya ce ta karatun ya zauna. Kuna ganewa? Shine ma'ana. Yace fi ma yali, a nan gabanka mustawiyani, akwai mustawayi guda biyu min al-as'ila, na tambayoyi, haula al-mawdu'i, dangane da mawdu'in da muka yi na takawa. As'ilatun, akwai tambayoyin da hululaha, warware su, ai ma'ana ba da amsar su, mubasharatun, kai tsaye ne, kai kanka zaka iya. Wa hiya as'ilatul mustawa al-ula, su ne tambayoyi na ɓangare na farko, su ne irin tambayoyin da ake wa yan firamare da yan sakandare, irin waɗannan ne. Wa as'ilatun, akwai tambayoyin da tahtaju ila bahthin, suna buƙatuwa zuwa bincike wa ta'ammulin da lura sosai kafin ka ba da amsa. Wa hiya as'ilatul mustawa Thani, su ne tambayoyi na ɓangare na biyu, su ne tambayoyin da ake tsarawa in a jami'a ne. Duk jami'a ba a yi ma tambaya irin ta mustawa ula, a ce da kai ma ta'arifu Ibn Taymiyyah rahimahullahu littaqwa, me ta'arifin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah yawa taqwa, akwai a ciki. Ma hukumu taqwa, tambaya ta biyu, me hukuncin taqwa a addinin Allah, amma dalili, tare da dalili. Na uku, at-taqwa, kaga taqwa tudulaqu, ana faɗin ma'anoninta, tana da ma'anoni fil qur'anin, a cikin alqur'ani, ala adadin min al-umuri, akwai adadi masu yawa, ina jin ya kawo wajen 20 da wani abu, akan cewa dukkan su ma'anoni ne, duk wannan abubuwan ina daga cikin ma'anonin tsoron Allah. Fama hiya, kawo su to.
Ma maratibu taqwa, menene martabobin taqwa? Shi ma ya kawo wajen martaba wajen uku zuwa huɗu. Lil muttaqina sifatun wa simatun khassa. Kai, masu tsoron Allah suna da wasu sufofi, suna da wasu kamanni wanda su kaɗai suka keɓanta da wannan sufofin. Fama hiya, kawo su. Ma za yalzamu al-abdu fi'lahu, me yake lazamtar bawa ya aikata su? Liyakuna min almuttaqina, dan ya zamo daga cikin masu tsoron Allah. Wani irin abu zai aikata, in ya aikata sai ya zama daga cikin shi ma masu tsoron Allah? Udhkur samarati wa fawaid at-taqwa, kawo mana cin moriya ko fa'ida, amfani da fa'idodin at-taqwa duniya da lahira, wanda shine karatunmu na kusan ƙarshe ƙarshen nan ma. An gane? Kawo mana. Uzkur mawaɗin taqwa, kawo mana guraren da ake gabatar da tsoron Allah, guraren da a nan ake yin tsoron Allah. Wannan su ne tambayoyi na kai tsaye, in da amsoshinsu akwai su a littafin nan. Shine ma'ana da ya ce ma mubashara. Asailatul mustawa Thani al-istinbatiyya, su kuma waɗannan kai tsaye ba za ka samu amsarsu a cikin nan ba. Kila sai ka yi nazari, sai ka je ka samu taimakon wasu littattafai, ka haɗa da ƙwaƙwalwarka, sannan za ka ba da amsar. Shine ma'anar istinbatiyya. Hal hunaka, ga su na farko, hal hunaka talazumun bainal ilmi wat taqwa? Shin akwai wata alaka ta dole tsakanin ilimi da taqwa? Shi ma ya kawo karatun a nan, amma ba dole ba ne ya kawo shi kai tsaye. An gane? Shine ya ce waddah zalika, bayyana mana haka. Shin akwai wani alaka ta musamman tsakanin ilimi da taqwa? Makamanta ba akwai, tunda shine ya tuna da waccan ayar, innama yakhsha Allah min ibadihil ulama. Na fata an gane. Kaga akwai me, akwai talazumi. Duk inda aka samu ilimi na tsoron Allah, ilimi na shari'ar Allah, to a nan za a samu tsoron Allah. Duk inda aka samu tsoron Allah, in Allah da akwai ilimi na shari'a, ashe akwai talazumi. Na fata an gane. To sai kai bayanin hakan. Yadda ilmu tasawwufatu, sufaye suna da'awar annahum awliya'un lillah, suna da'awar su ne waliyan Allah. Fa kaifa yuraddu alaihim, ta ina za a yi musu raddi? Kaga wannan ya babu wannan karatun a cikin nan, amma kai da karatun da kai zaka gano haka. An gane? Zaka gano abubuwan da muka faɗa a nan sun saba da da'awar da sufaye suke cewa su ne waliyai, ko ba haka ba ne? To sai ka tattauna ya zaka ba su raddi. Kaga abu ne da yake buƙatar sai ka faɗaɗa tunaninka. Tahqiqut taqwa, malai ya ce kaga tabbatar da taqwa babun, wani babi ne min abawabi da'awati ila Allah ta'ala, babi ne na kira zuwa ga Allah. Kai a karan kanka in ka tabbatar da tsoron Allah, to kai a karan kanka wata ƙofa ce ta kirawo jama'a zuwa ga Allah, domin kallon ka za su rinka yin su rinka kwaikwayon ka saboda tsoron Allah ka. Ba sai ka ce da su ku yi kaza ku yi kaza ba. An gane? Kai a karan kanka in ka ba Allah, sai muka ga waɗansu na koyin ka. Fa halla zakarta qissatan ala zalika? Shin zaka iya tuna wata kissa akan haka? Zaka iya tuna wata kissa akan ainihin hakan da cewa tabbatar da tsoron Allah, aiwatar da shi, shi kansa wani wa'azi ne, wani tunasantarwa ce? Zaka iya tunawa? Zaka iya tuna kissa Annabi Yusuf mana, ko ba haka ba ne? Shi yasa yake ce mai ka tuna kissa Annabi Yusuf mana. In kai nazari, kissa Annabi Yusuf ita kanta za ta koya ma da'awa ce ai, ita kanta wani wa'azi ne, ko ba haka ba ne? Wata koyarwa ce da ita kanta za ka yi koyi a karan kanka da ka ji ta ka ce bari ni ma. Saboda haka kissa Annabi Yusufu, duk wanda ya ɗauke ta ya ɗabbaka kansa, shi kansa sai ya zama ana koyi da shi, sai ya zama ya yi kira zuwa al'umma a rinka koyi da kai, ana aiwatar da abin da ka aikata. Kamar yadda Annabi Yusuf yanzu gashi nan muna ta ƙoƙarin mu koyi da shi. Na fata an gane, dan mu ma mu samu ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Kaifa takunu taqwa, yaya tsoron Allah za ta zamo sababan, sababi ce ligufran zambil muttaqi, zambil muttaqi, na me isa za ta zama sababi ne na gafarar zunubin mai tsoron Allah, wa zambu ghairihi, ba kuma zunubin sa shi kadai ba ma, da zunubin waninsa. Me dalili? Kawo. Uzkur kitabaini, kawo mana littattafai ƙwaya biyu, tahaddatha an taqwa, da suka tattauna suka yi magana akan taqwa.
Wataƙila ka taɓa karanta su, wasu littattafai da ka taɓa karantawa, an gane, to kawo mana su wanda da suka yi magana a ciki akwai sun tattauna akan taƙawa, tsoron Allah. Kaifa yakunu la haya'u sababan li husulit taqwa? Ta wace hanya ne, ta kaifiyar yadda haya'un kunya zai zama sababi ne na samun tsoron Allah? To wannan tambayoyi ne wanda kai tsaye ba za ka samu amsa a cikin littafin nan ba. Su ne irin tambayoyin da ake yi kamar da na gaya muku a jami'a. An gane, duk jami'a irin wannan tambayoyin ake malam, ba a tambaya ta kai tsaye. Tambaya ta kai tsaye sai yan firamare da sakandare su kuma, to su ne su ma littafin da yake ƙoƙarin ya tsara ma. An gane, Allah ya saka malamin nan, Allah ya saka man da alkhairi, Allah ka datar da mu karatun nan da muka yi na takawa, Allah ka sa ta amfanar da mu, Allah ka ba mu ikon dabbakawa. Ina ganin da dan shauran lokaci mu dan yi ko mukaddamar nan ko? To madalla. Malam ya ce at-tawakkulu, ga aiki na biyu daga cikin ayyukan zuciya, wannan ba aiki ne na gaba ba. At-tawakkulu, dogaro da Allah, zai ma bayaninsa, zai fassara ma. Shine aiki na huɗu daga cikin ibadun zuciya. Muqaddimatun muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina. Allah ya salati ya sallama ga wanda ya fi shauran annabawa, ga wanda shine ya fi annabawa, an gane, da jakadun Allah ɗaukaka. Wane ne shi? Ga madalin nan, nabiyina Muhammadin, shine annabin mu, annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahabihi, da sahabbansa, ajma'i na baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wannan ya gabata, fa risalatu tawakkuli, kaga risala ta tawakkuli, tu'addu thaniya, kai ana kaddarawa ma ita ce ta biyu. Kaje ita ce ainihin laccan da ya fara gabatarwa ta biyu, dimna silsilati a'malil qulubi, wacce take cikin zirin zaran, an gane, jero ayyukan zuciya. Daga cikin ayyukan nan na zuciya ma, ashe at-tawakkuli shi ya fara gabatarwa lokacin da ya fara gabatar da daura dogaro da Allah. At-tawakkulun, dogaro da Allah. Na fata an gane, shine ma'anarsa da Hausa, amma zai zo ya gaya mana ma'anarsa a shari'a din da shauransa duk zaka ji. Yace wannan suka yi tarayya da ni. Akan samu ƙungiya, akan samu mutane tattaru su ce bari mu haɗa kai don taimakawa addinin Allah. Na fata an gane, shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wannan ya halatta. To shine suka ambaci kansu da majmu'atu zadin, su suka zo suka taimaka mar a wajen gabatar da daura ɗin nan, saboda gabatar da daura an za a yi mutum ɗaya ba ya iya yin ta, ba za ba ta yiwuwa jama'a. Kuma dauran nan jama'a ita ce hanya ta gabatar da ilimi na kurkusa da gaggawa. Ɗaliban ilimi za a ga mu nan ba ma yi, za ga Saudiya suna shiryowa su zo ƙasar nan ko su ba da daura ta wata guda ko sati 2 ko malam, a cikin sati 2 nan yaro zai sami ilimi mai kyau. Amma mu nan ba yi. Abin da yasa ba ma yi, ina da burin yi malam, abu ne sai an tattara kuɗi. Kamar yadda na ga muku, ni ba zan iya ba, sai an tattara kuɗi, saboda tana da buƙatar buga ko shi kansa daurar littafin da za a gabatar din. Sai ga an ce muzakkira ce, kamar yadda malam yake faɗi din, shi ma yanzu da yayi din, baka ji ya ce sai da a fariqul ilmi suka taimaka min ba, shi kadai ba zai iya ba, sai wasu sun tattaru, a tattaru a haɗa kuɗi, sannan a samu gurin da za a yi, a samu abincin da za a rinka ci. Na fata an gane, tunda za a zauna ne tun daga ƙarfe 10 a ce sai la'asar, haka ake yi. Don Allah ana ganewa, kama a ce samina, yanzu kun fi ganewa an ce da turanci samina, ko a ce workshop da za a buɗe a yi. Ina fata an gane, an fi ganewa. To shine ma'anar daura ilimiyya. An kiyaye da kyau ko? Yace wa ha huwa al-yawma, ya ce to gashi yau, ya sa'ali ikhrajaha ala hay'ati madatin manshura, gashi na yi ƙoƙarin fito da ita, tunda asalin ta daura ce, na fito da ta zama wata mada ce ta ilimi da za a yada. Wa tawakkulu ala Allah, dogaro da Allah mala, maqamun jalilun, ya ce wani matsayi ne babba, azimul asari, mai yawan tasiri. Wa huwa min a'zami wajibatil imani, kaji ba, yana daga cikin mafi ala maqamat tauhidillah, yana daga